Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 86. Ki yi murna mana. Kin fa warke momi, ki sako ki yi tsalle mu yi rawa, ciki ne da ke har na wata 5. Za a mana mummunan ƙani ko ƙanwa. Sai ta yi shiru kafin ta ƙara da cewa, amma dai sai na rankwashi kan bebin nan. Ya san shi ne ya ƙi bayyana kansa yake wahalar da mu? Sani momin Rufi'a. Tumbin da nake ta yi wa tsiyan yana cin maiƙon Amerika yana girma, ashe bebinmu ne a ciki. Hannun Salim cikin nawa yana shafawa. Ina ga tsabar farin cikin da yake ciki ne ya hana sai ya min magana. Ni kuwa tuni na daskare ina ta kallon Kudrat, na kasa wani motsi. Sai a hankali nake kifta idanuwana. So nake na har haɗo kalaman in cure su guri guda su bani ma'anar nufinta, domin na kasa fahimtar komai daga abin da ta ce. Babu abin da na gane kuma babu wata kalma da na yi capturing idan ba pregnant ba. Abin da nake so na gane, tana batun cikin wata 5. Cikin haihuwa take nufi ko na cin abinci ko mene? Idan na haihuwa ne, a jikin wa yake? Na san dai ba a jikina yake ba. Idan kuma a jikin nawa ne to sai dai idan kuma a jikin nawa ne to sai idan kuma a jikin nawa ne to sai in dai wani cikin na daban ba na haihuwa ba. Ina alamar samun sama? Ina alamar samun sama? Cikin har 5 month ba alamun fitowansa? To ba dai ni ba, domin kuwa na shekara 10 ba dai ni ba kuwa, domin kuwa na shekara 10 ba dai ni ba, domin kuwa na shekara 11 a gidan aure na farko ban taɓa ɓatan wata ba balle ɓarin ciki. Haka yanzu ina aure na biyu ina da shekara ta 3 ne, kuma tun da na zo ni dai ban san lokacin da na taɓa yin wani ɓatan wata ba. Hello? Haka yanzu cikin aure na na biyu ina da shekara ta 3 ne, kuma tun da na zo ni ban san lokacin da na taɓa yin ɓatan wata ba. Fahimtata da suka yi ne ya sa shi karɓar takardar ya miƙo min. Na karɓa ina sauke ƙwayar idona a kansa. Sai ya ɗaga min gira yana cewa, ba ta yadda Allah baya lamarinsa. Babu mai haƙuri da tawakkalin da baya cin nasara. Babu wanda ke miƙa lamarinsa ga Allah Ubangiji bai dube shi ba. Kuma mafi yawan jinkiri alkhairi ne. Ga sakamakon jinkirin mai, ga sakamakon haƙurin mai, ga sakamakon tawakkalin mai. Dama na faɗa miki kar mu fidda tsammani. Allah ke bayarwa kuma zai bamu, to gashi ya ƙara bamu. Ki gode masa mai. Duk a daskare nake amma na gane duk inda duk da a daskare nake amma na gane duk me ya ce, sai dai kuma kalaman nasa ne ba na tsammacin zuciya da gangar jiki za su iya ɗauka har su yarda. Na dubi takardar a hankali sai na shiga ta na shiga na dubi takardar a hankali sai na shiga karantowa sai na shiga karan na dubi takardar a hankali na shiga karanta bayanin da ke nuni da sunan Sa'ida Salman Madobi ce. Na dubi takardar a hankali na shiga karanto bayanin da ke nuni da sunan Sa'ida Salim Madobi da ke rubuce a sama. Tana ɗauke da ciki har na tsawon wata 5. Na ji na girgiza akan gadon da nake. Na ji na girgiza akan gadon da nake, na rufe ido na buɗe, na ƙara rufewa na buɗe har sau 3. Na kai hannu na mari fuskata kafin na mintsini kaina. Ba zan iya gasgata abin da na karanta ba har sai na tabbatar da ba mafarki nake yi ba tukunna. Mai, mai, ba mafarki kike yi ba, zahiri ne. Kuma a zahirin ma kina riƙe da takardar gwajin da ya bayyana kina ɗauke da ciki. Kina ɗauke da halittar yarona a cikin ki mai, kin zama bebin bebi. To kukan da ya zo min na menene? To kukan da ya zo min na menene? Kawai dai na ji saukar hawaye kafin fitar sautinsa ina damƙar gaban rigarsa. Ina damƙar gaban rigarsa na shiga girgiza kai ina cewa, Mahabub, ciki fa, cikin haihuwa da ake samu a haifi yaro. Mahabub, ta ina na same shi? Ni fa bana haihuwa.
Mahabub, akan rashin haihuwata na wulaƙanta, aka tsangwame ni, aka goranta min, aka daina sona. Na rasa farin ciki da jin daɗi. 11 years ban taɓa ɓatan wata ba, ban taɓa ɓari ba. Ko a mafarki ban taɓa ganin na haihu ba. Sai da aka sauya min suna na koma Juya. Mahabub, Mahabub, dal Mahabub, dakto ba result ɗina ya baka ba, ba nawa ba ne, ka mayar da shi, ba nawa ba ne. Ka manta a Amerika ma sun duba ni sun ga babu ciki? Ka manta a Amerika ma sun duba ba su ga ciki ba? Kar mu yarda da wannan, ba namu ba ne. Na riƙo fuskarsa ina girgiza masa kai, kar ka yadda. Ka daina murna Mahabub, ba na so ka saka rai ka zo a datse maka farin cikin da aka saka ka a ciki wanda ba zai tabbata ba. Ban da ciki, ban da ciki Mahabub, ni ɗin Juya ce, haka suka faɗa. Na faɗa da murya mai rauni da ke taɓa zuciya. Ina fashewa da kuka sosai mai ban tausayi. Salim ya rungume ni, hawaye na na sauka a bayansa. A hankali yake shafa kaina zuwa bayana, kuma cikin natsuwa ya dinga faɗa min tausasan kalaman da suka samar min da natsuwa. Haka na zame daga jikinsa ina kallonsa da murmushin farin ciki da ba zai misaltu ba. Na ce, ni ma zan zama uwa Mahabub, zan haifa da kaina, zan amsa cikakken sunan mahaifiya. Ka taya ni godiya ga Allah Mahabub. Sai sabon hawaye ya sake shatatan min. Na miƙa hannu ina janyo mayafina na yafa. Na nemi taimakonsa ya sauko da ni akan gadon. Sallayar da ke kan durowa gefe na ɗauka na shimfiɗa. Sallayar da ke kan durowa gefe ya ɗauko ya shimfiɗa min. Na fuskanci alƙibla na yi sujudu shukur. Na jima ban ɗago ba, hawaye kawai nake ina miƙa godiyata ga Allah mai girma da buwaya, mai yin yadda ya so a bisa dukkan komai. Sai na samu kaina da kasa ɗagowa har sai da Salim ya ɗago ni. Dole na shiga ruɗani domin ban taɓa tsammanin zan samu ba ne. Kuma rabon da na cire rai da shi, kuma rabon da na cire rai da shi tuntuni. Ko bayan aurenmu da Salim na nuna masa damuwar rashin haihuwata, sai dai shi a ta ɓangarensa ko da yaushe faɗa min yake. Sai dai shi a ta ɓangarensa ko da yaushe yana faɗa min tattausan lafuza ne na kwantar da hankali da ƙara miƙa lamura ga Allah gami da yin tawakkali a duk yadda mutum ya riski kansa a ciki. Balle ma ni Rufi'a kawai da suka mallaka min halak malak ta ishe ni wallahi. Sai gashi kuma ashe ina da rabon samun nawa na kaina. Ina ta ɗoki na karɓi waya na sanar da Ummana, ashe tuni Kudurat ta riga ta isar da albishir. Ummani tsabar farin ciki sai da ta ɗauke wuta a sanda ake faɗa mata, domin su kansu iyayena sun fidda rai akan rashin haihuwata. Ganin a wannan auren ma cikin shekara ta 3 babu wani labari. Nasu zaton ina daga cikin waɗanda Allah ya rubuta musu ba su da rabon samun haihuwa ne har su koma gare shi. Ina daga zaune kan sallaya na kai hannu saman cikina. Farin ciki nake, haka kuma mamaki nake yi. Wai ɗan mutum ne a cikina, sai yanzu ma batun rashin yin period ɗina ya zo cikin kaina. Ni duk wannan kumburin cikin da na yi wallahi ca nake tumbi ne kawai. Don har tsokana ta Kudurat ke yi da shi kanshi Salim ɗin. To abin da ba mu sa ran samu ba ne shi yasa a cikinmu babu wanda ya kawo batun ciki a ransa. Dan ni har ina cewa zan nemi maganin rage tumbi. A lokacin ma har maman Yasmin na faɗawa take cewa ai na zama Hajjaji, ina cikin hutu da jin daɗi, dole na yi tumbi. Anta Adama da Mama Ai suka shigo fuskokinsu washe da farin ciki. Barka suke taiman, Kudurat kuwa faɗi take sai an bata tukwici za mu bar asibitin. Na ce to madan, aini in bayarwa zan yi fafa zan bawa. No, ban yarda ba. No, ban yarda ba, bawa momi, ki bani kawai in ba haka ba. No, ban yarda ba. No, ban yarda ba, bawo momi.
No, ban yarda ba Momi, ki ba no ban yarda ba Momi, ki bani kawai, in ba haka ba kin san dai na san inda ATM ɗinki yake. Kin san dai na san inda ATM ɗinki nake. Kin san dai na san inda ATM ɗinki yake. Dariya na yi sosai, bata bar ni ba, a dole sai da na sa Salim ya tura mata 10K, idan mun koma gida zan bashi. Tunda waya ta na can. Ni fa ban ji kunya ba sai da aka sanarwa da su ma duk sai na ji kamar na nutse. Yo ina ta murna kamar zan shiɗe ina ta murna kamar zan shiɗe, ina na tuna wata jin kunya ma lokacin da muke magana da Ummani da Abba. Sai da na ƙara kwanaki 2 a asibitin kafin a sallame mu. Wallahi har a sa'ilin gani nake kamar daga baya za a zo a ce result ɗin ba nawa ba ne. Kuma ko na tashi daga baccin da nake yi, sai dai babu ko ɗaya daga cikin rabon nawa ne da gaske Allah ya bani. Bayan tarin wulakanci da gorin da na sha a baya, idan na tuna sai na yi murmushi kawai a fili na furta yau ga juya za ta juye nata rabon. Na ji ƙwarin jiki sosai domin kuwa asibiti babba ne, sun iya kula da mutane. Maganar farin ciki ba a batunta ta ɓangaren 'yan uwa da abokan arziki. Family ɗin su Salim kuwa ka rantse karon farko kenan da Salim zai samu haihuwa. Ashe su haka suke farin ciki da tarairayan mace idan tana da ciki, ko da kuwa haihuwarta na 100 za ta yi. Sai na zamana kamar wata ƙwai ɗanya saboda yadda ake ririta ni, tun ma balle abu da abinsa miji abin ƙaunata. Tun ma balle mai abu da abinsa mijina abin ƙaunata. ‘Yan uwansa haka suka dinga zuwa yi min sannu, sai kowa ya zo an ce masa ciki ne sai ya ce au da sai kowa ya zo an ce masa ciki ne sai ya ce au, ciwon 'yan gayu nake aka sa su tasowa, sai su ce au, da ciwon 'yan gayu nake aka sa su tasowa su yi tafiyayya. Yara kuwa ko da yaushe suna tare da ni su yi ta kallon cikina suna faɗin, "Momi, yaushe zaki ba mu Momi, yaushe zaki ba mu baby?" Rafi'a kam ko bacci za mu yi yarinyar nan kanta na kwance kan cikina wai kar a ƙwace mata baby. Idan rana ta ne yana wajena sai dai in ta yin bacci. Idan rana ta ne yana wajena sai fa in ta yi bacci, idan rana ta ne yana wajena sai fa in ta yi bacci ne zan mayar da ita ɗakin su Farida ta kwana a can. Dama haka muke da ita ko da yaushe, ita ta fi son bacci a wurina. Kudrat ce ta ce, "Ke kike shagwaɓa ta, shi yasa take miki abin da ta ga dama ai. Ke ya mummuna amma ki ta faɗawa. Ke ya mummuna amma ki ta wani faman ji da ita." Na ce, "Eh eh, komai za a faɗa a faɗa, baƙin ciki ne, baƙin ciki kashe maƙiyi. Eh eh, komai za a faɗa a faɗa, baƙin ciki kashe maƙiyi." Ta sa dariya da cewa, "A yi dai magani in tusa za ta hura wuta. Da baby ya zo za mu ƙara juya wa mutum baya a radu. Da zarar baby ya zo za mu ƙara juya wa mutum baya a radu." Ni ma ina dariyar na ce, "Kar ki manta Hajjaju, kullum cikin azkar muke, kuma bakin mu li'ilafi da yasin ko da yaushe. Kin ga kuwa haka za ku buga ku bar mu, kuma in dai muni ne yasin a fuskar 'ya'yanki ta ƙare." Cikin wasa da raha muke zancen mu, ni dai Kudrat ba kishiya bace a wurina, 'yar uwa ce, kuma har cikin zuciyata haka nake jinta. Don ƙwarai da mata za su daure a danna zuciya.
Don ƙwarai da mata za su daure a danna kishin zuciya, to za a zauna lafiya tsakanin kishiyoyi, ba faɗa ba tashin hankali. To ba kowace mace bace kamar Kudrat, musamman ma a wannan zamanin. Tunda ko a iyayenmu na da ai za mu gani. Lafiya suke da kishiyoyinsu, sai kaga har a rasa bambance ya sai a rasa bambance 'ya'yan wancan da wancan, tsabar haɗin kai, kuma zuciyar kowa fes ake zaune, ba wadda ma ke tsayawa sauraron zigan mutane. Sai dai fa duk da hakan mu ma dan muna sai dai fa duk da hakan mu ma dan muna samun ja mu ma sai dai fa duk da hakan mu ma dan mun samu jarumin namiji ne tsayayye a cikin gidansa, namijin ƙwarai da bai nuna bambanci tsakanin iyalinsa, namijin da bai fito ya nuna fifikon wata ba. Shi yasa nake jinjina wa mijina domin ya cika namijin ƙwarai. Sai da na ji daɗin jikina sosai, babu wani ciwo da ke takura min, sannan Mama A'i ta koma gida. Ita da ta ji daɗin zaman ma so ta yi har sai na haihu. A baya ta faɗan zaman me za ta yi bacin ma makaranta zan koma. Ni kuma gani nai zaman me zan yi dama tun da lafiya ta samu, ba wani wahalar laulayi. Saboda haka na yanke shawarar komawa makaranta na. Ranar da Mama A'i za ta koma sai na ji kamar na bita. Rabona da gida tun dawowarmu daga Saudiya. Tsaye nake gaban madubi ina duban kaina. Salim da ya fito daga toilet ya tsaya ta bayana yana rungume ni, yana tusa hannayensa cikin rigata. Ya shiga shafa cikina, ina kallonsa ta cikin madubin na ce, "Ranka ya daɗe sa." Ya yi min cizon wasa a wuya kafin ya amsa, "Na'am ranki ya daɗe momin on boy. Na'am ranki ya daɗe momin on born. Born. On born. Na'am ranki ya daɗe momin on born. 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 Na yi murmushin da ya zarce har zuciyata saboda daɗi. Na kai hannu saman kansa ina cewa, "Godiya da Allah ya bani, godiya da Allah ya bani ɗaya tamkar da dabu. Mijina abin so na, abin alfahari da tunƙaho na, mijin da ya fi dukkan maza, gaishe da jigona, matakalar kwanciyar hankalina da farin cikin iyalansa. Matakalar kwanciyar hankali da farin cikin iyalansa. Allah ya bar mana kai, ya faranta maka, ya bani ikon sanyaya maka farin cikin da ni ma kake sanya ni a ciki. Thank you for the press. Thank you for the press. Thank you for the press, momin huɗu," ya faɗa yana manna min kiss a kumatu. Na juya idanuna ina faɗin, "Mahabub, ko 10 aka bani wallahi ina so. Zan yi murna in yi farin ciki, ba zan ji wahalar kulawa da su ba, ba zan kasa tarbiyyantar da su ba. Mahabub, ‘ya'yan rahama ne, kai ka faɗa min da bakinka. Kawai dai idan suka zama huɗun to haihuwa ta ƙare da kai." Siririyar dariya yayi da cewa, "Ni in haife su ta ina mai?" Kawai dai idan suka zama huɗu to haihuwa. Kawai dai idan suka zama huɗun to haihu kawai dai idan suka zama huɗun to haihuwa tare da kai. Siririyar dariya yayi da cewa, "Ni in haife su ta ina mai?" Hannu na kai na zungure shi ina faɗin, Ta nan haihuwan na zuwa zai buɗe. Oh, ki ji daɗin cewa na buɗe da yawa ko? To da yake na fanjama neman maganin maza, in tsuke irin yadda kike tsukewa kina sawa na fita a hayyacina. Ko da yake na fanjama neman maganin maza, in tsuke irin yadda kike tsukewa kina sawa na fita a hayyacina. Abu mai sauƙi kenan. Ƙarƙari na fito da kuɗi.
Zan haɗa maka maganin da sai ka shekara kana min surutun da ya fi wanda kake yi. Maimakon mai zan mutu, sai dai ka koma cewa mai na mutu daɗinki ya kashe ni. Na faɗi hakan muna dariyar jin daɗi da shi. Zaunar da shi na yi a kan stol na shiga shirya abina. Ba na taɓa ƙosawa na yi masa wanka na shirya shi. Ina gyara masa gashi yake min zancen komawa ta makaranta. Duk da ba a san raina zan koma ɗin ba. Babu yadda zai yi da ni, babu yadda bai yi da ni ba akan na bari sai na. Ina gyara masa kai, ina gyara masa kai yake min zancen komawa ta makaranta. Duk da ba a san ransa zan koma ɗin ba. Babu yadda bai yi da ni ba akan na bari na haihu na koma har fushi ya yi. Ni kuwa ban ga amfanin zaman ba tun da dai lafiya nake. Me zan jira? Me zan jira kuma haka kawai sai na fara tara yara? Me zan jira kuma haka kawai sai na fara tara yara tukunna ya zo ya min wahala? Haka sai na fara tara yara kuma karatun ya zo ya min wahala? Duk da shekara 3 ne na gama. Mai, momin kakarsu ta ce to ba zai yiwu. Mai, mommy, kakarsu ta ce ba zai yiwu a barki ki tafi ke ɗaya ba. Anta Adama za ta zo kawai ku wuce tare. Ita za ta zauna da ke saboda taimakawa da kulawa. Na yi nudin kaina da gamsuwar hukuncin da mommy ta yanke na ce, ba damuwa ai Mahabub, ina yi wa mommy godiya da kulawa. Ina yi wa mommy godiya da kulawanta. To yanzu kin gama haɗa komai? Flight ɗin 9 za ku bi? Flight ɗin night za ku bi? Flight ɗin 9 ɗin za ku bi? Na ce ni kam na gama duk shiri na. Sai na mararece na zauna saman cinyarsa na shiga roƙonsa. Mahabub, Mahabub, to Mahabub, don Allah kaga tun da ba ni ɗaya zan koma ba har da Anti Adama, ka bari na tafi da Rufi'a. Kaga dai ba kyau raba uwa da ɗa. Kaga dai ba kyau raba uwa da ƴa. Allah baka san irin ciwon da nake ji ba a zuciyata idan na tafi na barta. Ni ma har kuka nake yi. Kana kallon idan na tafi duk ramewa take yi. Ido ya zuba min yana kallo na kawai, sai na ƙara mararece masa kaman zan yi kuka ina faman roƙo. Girar sosa kana ya ce shikenan ku tafi ɗin, amma ai kin san dai this session, amma dai kin san this session za a saka ta school. Yanzu idan kika tafi this session, amma dai kin san wannan karan za a saka ta school. Amma kin san dai wannan karan za a saka ta school. Yanzu idan kika tafi. Bakinsa na toshe da kiss sai da na tsotsi abina son raina kafin na barsa ina murza kunnensa. Ina murza kunnensa da cewa kai dai baka yarda mu tafi taron? Kai dai baka yarda mu tafi taron? Kai dai baka yarda mu tafi taron ba. Kai dai baka yarda mu tafi taron ba ko? Kai dai baka yarda mu tafi taron ba. Yana kallo na da idanunsa da suka canza kala saboda tsokano shi da na yi. Ya ɗaga min kai kawai na miƙe a kan cinyar tasa ina cewa to idan mun je can zan saka ta a school, ni ma dama na ƙagara ta fara zuwa makaranta. Bakinta ya ƙarasa buɗewa a can. Fisgoni yayi sai kan gado. Fisgoni yayi sai kan gado. Ki tsokano ni sannan ki nemi hanyar ficewa? Mahabub zan haɗa kayan Rufi'at ne. Mahabub zan haɗa kayan Rufi'a ne. Rufi'a ne fa. Zan haɗa kayan Rufi'a ne fa. Tab idan kun je can kya siya mata wasu. Amma yanzu madara ta zaki bani. An jima fa zaki tafi ki bar ni. Zaka takura wa bebin bebi fa. In ji wa abin da zan yi ai lafiya zai ƙara masa, kin fi ni sani. Soyayyar mu muka dirza da ni da shi, haka muka yi ni cir a ɗaki da ni. Haka muka yi ni cir a ɗaki ni har kunya ma na ji. Domin Anta Adama ta zo tana ta kiran waya amma mutumin nan ya hana ni fita, wai bai ƙoshi ba na ƙyale shi. Bebi ya sa na ƙara Baby ya sa na ƙara yin daɗi, ji yake kamar zai zauce. Ƙarfe 8 na dare Mahabub ya kai mu airport. Da Rufi'at na tafi, 'yan uwanta na ta jin ba daɗi, musamman Iso ma da ita ma take ta roƙon Fafa ni ma a tafi da ni please. Komawa ta Amerika can ɗin ma haka ake samu. Komawa ta Amerika can ɗin ma haka aka samu ƙwararren likitan da ke bani kulawa, wanda har gida yake zuwa. Na faɗa musu ni bana jin ciwon komai, sun yarda, haka dakta ke ta cin kuɗinsu. Tunda na tafi kuma Salim bai da nutsuwa, akai-akai yake zuwa. Ya zo ya yi ta ririta ni cike da so da ƙauna. Ya zo ya yi ta ririta ni cike da so da ƙaunata a gare shi. Haka kuma ya daki bidirinsa, ni kan bana hana shi abin da yake so. Cikina na da wata 7 ya bayyana sosai, dan har ya kai wata 6 ba za ka taɓa cewa ina da ciki ba. Ana ta cewa ƙaramin ciki garan, tunda wanda ba su sani ba ma sai suke cewa tumbi ne, amma ikon Allah shigarsa wata 7 sai ka rantse ina da cikin watan haihuwar ne. Kuma babu wani ciwo da na dinga fama da shi tun farkon ciwon da na yi. Kawai dai na kumbura ne kamar an zuba min yas, har ba na son kallon kaina a madubi, wallahi saboda munin da na yi. To.
Ina manyan mata, manyan matan da suka san kansu, mata masu daraja, mata masu buƙatar gyara da kulawa da kansu. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ina amarya, ina uwar gida, ina kuma 'yan mata, kai har ma da bazawara. Ina macen da take buƙatar gyara da ingantattun magunguna. Muna da ingantaccen maganin sanyi wanda yake fitar da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa, ko kuma mace ta dinga jin iska na fita daga gabanta. Wannan duka alamu ne na sanyi. Sannan muna da ingantaccen magani na gyaran breast. Domin akwai matan da suke fama da matsalar lalacewar breast. Wata macen da zarar ta yi haihuwa ɗaya sai ka ga gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace. To ko da kin yi haihuwa 10 ne, muna da ingantaccen maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabar nononki ya tsaya ƙyam kamar na budurwa. Ina kuma wanda suke buƙatar ƙarin hips, ina siraran matan da ba su da hips, muna da ingantaccen maganin gyaran hips. Ina kuma matan da suke buƙatar ƙara ƙiba, wato wanda rama ta yi musu yawa suke buƙatar su cicciko su yi ɓulɓul. Ba kuma ƙiba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali wanda ko'ina a jikinki zai yi kyau. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin stretch marks, wato nankarwa. Akwai matan da idan suka samu ciki, suka haihu, suka yi amfani da ruwan zafi suke samun nankarwa. Akwai kuma wanda halittarsu ce suke da nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da ingantaccen maganin nankarwa. Sannan ina matan da suke buƙatar su zazzage tumbi, ina matan da tumbi yake ɓoye musu shape ɗinsu, yake hana su kwalliya. Kun san fa tumbi yana ɓoye shape ɗin mace, to muna da ingantaccen maganin da yake zazzage tumbi cikin sati 2. Akwai wanda tiyata aka musu suka samu tumbi, wasu kuma halittarsu ce haka suna da tumbi, wasu kuma idan ƙiba ne ya musu yawa suke samun tumbi. Sannan muna da ingantaccen magani na rage ƙibar ma. Akwai kuma na rage ƙiba da tumbi. Gaba ɗayan magungunanmu na gargajiya ne ba na bature ba, kuma ingantattu ne wanda suka sami yarjewa daga likitoci. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi, har ma da nan gida Najeriya. Duk inda kike a faɗin duniya, maganinmu zai zo ya same ki. Ga masu buƙatar waɗannan ingantattun magunguna, za su iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199, wato 08142800199.